Daga dedication ne. To kuma yana da kuma alaƙa da hard working ɗin. You can never be dedicated except you are hardworking somebody. Kuma you cannot dedicate yourself akan wani abu except ka yi practicing ɗin hard working a cikin aikinka. ‘Yan uwana, wannan karatu naku karatu ne na sadaukarwa, karatu ne na tausayi, karatu ne na jin ƙai, karatu ne na bayar da lokaci, karatu ne na hana ido bacci, karatu ne da yake buƙatar uluwul himma. Ba za ka taɓa zama dedicated ba except kana da high percentage of uluwul himma. Me uluwul himma? Ya zama kana da wani ƙoƙari na daban. Kamar da yadda na gaya muku, wannan karatun ba na rago ba ne. Ba wani ragon ɗalibi da ya isa ya shigo gidan nan. An san dai inda ake zuwa a yi karatu na ragwage, an sani. To ku sani, babban abu ka ɗauka da mazanku da matanku. Kuma ilimi ilimi ne, ƙwaƙwalwa ce kawai za ta yi aiki. So ina ba ku shawara a na farko shine ku yi haƙuri. Ba za ku samu waɗannan abubuwa guda biyu ba sai kun yi haƙuri. Dole illa bis sabr, sai an yi haƙuri. Haƙurin nan ba sai na yi ta fashin baƙi ba. Kawai in an ce a yau ka yi haƙuri, kai ka san me ake nufi da ka yi haƙuri. Wataƙila iyayenka ba sa iya biya ma kuɗin makaranta a kan kari. Wataƙila ba ka samun full support daga iyayenka. Wataƙila wasu abu suna skipping ɗinka saboda baka da iko, baka da hali. Ka yi haƙuri, ka yi karatun a haka. Idan Inyamura a ƙasar nan daga kudu za ta taho da ‘ya'yanta uku, huɗu, biyar, ta zaɓi makarantu masu tsada a gari ta sa su. Ita fa aikinta ƙosai take toyawa a bakin titi kullum bayan la'asar. Da ƙosai ya fara karɓuwa, sai ta fara haɗawa da dankalin Hausa. Da dankalin Hausa ya fara karɓuwa, sai ta ce, "A to, bari ta rinƙa yin kunu mana ko koko, saboda ana tambaya." Daga wannan sai ta ce, "A to, bari ta yi rumfa mana." Daga nan ta ce, "Bari ta samu yara mana." Da wannan kuɗin ƙosai da take toyawa da dankalin Hausa, da ta ƙara ma watakila take yi da awara, wallahi da shi take ɗaukan nauyin karatun 'ya'yanta irinka. Akwai yaron da na sani irinka ne, sai ya je makarantar ya yi karatun, yana fitowa ga test, ga assignment, ga karatu, ga note bai yi ba. Malam, haka zai shiga cikin gari ya yi make-make da buge-buge, ya je ya nemo ɗan abin da zai samu ya sayi wani hand out ko wani textbooks da ubansa ya kasa saya masa, ko yayan babansa a gidan yayan babansa yake. Wallahi a haka yi karatun. Akwai yaron da ma ya ce a daina ma tambayan babansa kuɗin makaranta, kawai shi zai rinka biya wa kansa. Ka duba yadda wannan karatun yake da wahala, amma a zo a haɗa shi da wani abu, sai an nemo a kawo makaranta sannan a yi. Duk wannan yana cikin ma'anan dedication ɗin, kuma yana cikin ma'anan hard working ɗin. Zai iya yiwuwa tuwajihuka ba'du hadhihi al-mashakil allati zakarnaha, wasu daga cikin waɗannan matsaloli da muka ambata su iya fuskantanka. Ga karatu, ga talauci, ga karatu, ga lack of sponsorship. Nobody will sponsor you, nobody will take care on you ko take care of you, babu. Amma kuma ga karatunka yana da tsada. Lallai makarantar nan Allah ya sa ta yi rabo. Kun zo a daidai, yara matasa da 'yan matanku da samarinku. Yanzu gashi nan wannan satin aka mana albishir, wannan babban asibitinmu na General Hospital an mai da shi Federal Medical Center Kumo.
FMCK, FMCK, Federal Medical Center Kumo. Yanzu ya shiga layin jerin manya-manyan asibitoci na gwamnatin tarayya a Najeriya wanda ba su da yawa. A Kano gaba ɗaya, iya sani na, irin wannan asibitin guda ɗaya ne. A Gombe dukanta kun sani irin wannan asibitin guda ɗaya ne. Kuma ku je ku ga na Gombe kawai yadda aka ƙayata shi da girmansa da faɗinsa da kayan aikinsa da likitocinsa. Irin yadda aka inganta na Gombe nan da gurinsu da masallacin Juma'a a ciki da ma'aikata da gidajen ma'aikata da menene da waye da sauransu, shine fa za a mai da wannan gurin haka. Dan me aka yi wannan gurin? Dan ku ne duk gaba ɗayan ku akwai inda za a sa ku. Wanda suka gama a cikinku da wanda za su gama nan da shekaru, albishirinku. Amma waye zai samu aiki a nan gurin? Shine wanda ya yi dedicating himself kuma ya yi hard working. It's not easy ka samu aiki a irin wannan federal institutions without dedication and hard working. And you can never succeed in your life without dedication and hard working. You should dedicate yourself, work, read harder for the sake of Allah. Think about your life, manage your life, control yourself, read, try to understand, implement what you've learned kafin ka zama wani wanda za a iya yusharu ilaika bil banan. Wannan gidan da aka buɗe na asibitin nan, don Allah ku ji cewa naku ne. Kuna cikin wanda za su fi kowa cin moriyarsa. Kuma albashi ne mai kauri, albashin federal ne, ba na local government ba ne, ba na state government ba ne, daga gidan Baba Tinubu zai taho. Kaga babbar magana ce. A yanzu malam harka inda ita Tinubu ce ai babbar harka ce ai. Federal kenan. Sai ku yi karatu. In ba ku yi karatu ba, billahi azimu shara ba za ku samu a ma'aikatar ba. Amma ina tabbatar maka in ka tsaya kai wannan karatun, wallahi tallahi za a zo da an ga motarka da gudu za a zo a buɗe maka gate, kai ɗin nan ko ke ɗin nan. Ofis ɗinka mai kyau mai faɗi, ba mamaki ya fi na principal ɗinka ko daraktanka, da toilet a ciki da komai, ka yi wa masinja tsawa, da kwamfutar ka Apple mai kyau akan teburinka, da AC, kankara tana ragargazar ka ta gadon bayanka. Wallahi ilimi ya samu, garin naku ne. Daka you should dedicate yourself and you should work harder. In ba ku yi karatun nan ba, ina tabbatar muku kuna zaune za ku ga baƙi sun cika gurin, tunda guri ne na federal. In babu 'yan Kumo, akwai 'yan Billiraye, akwai 'yan Kaltungo, akwai 'yan Cham, akwai 'yan kaza, akwai 'yan Lagos, akwai 'yan Enugu, akwai 'yan Onitsha, akwai 'yan Akure, akwai 'yan Abeokuta. Wallahi duk su za su zo su cika wurin. Ba mamaki wani ma sai ya zagi Allah ya shiga ofis ɗin. Warai kuwa, kuma a garin ku. Me yasa? He has the certificate and you don't have it. And you will never occupy the office except you possess such certificate. Ba yanda za a baka wannan office ɗin sai ka yi aiki ka samu wannan certificate ɗin. Ina jiya muku takaici, ina jiya muku da na sani wallahi in kuka kuskura ba ku yi karatu ba. I'm very very sorry to say, ‘yan uwana, ‘ya'yana, ‘yan mata, ku yi ƙoƙari ku fidda kanku daga kaskancin da 'Ya'ya mata suke ciki yau a ƙasar nan tamu da ƙauyukanmu. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya tsamo ku. Na farko dai, aure bai zai hana karatu ba. Kawai Allah ya baki mijin da zai taimake ki ki karatu. Abu na biyu, Allah ya baki zuciyar da zaki iya haɗa abu guda biyu, ki karatun kuma ki kula da miji, ki kula da yaya. Na uku, Allah ya baki ƙarfin gwiwar da zaki iya haɗa abu uku ko abu biyu, ki aiki, ki taimaki al'umma, kuma ki kula da aurenki. Mu kam wannan shi muke so: ku yi karatu, ku saka hijabi, ku saka niƙabi, ku tafi asibiti, ku je ku yi aiki. Matanmu su zo ku yi musu awo, matanmu su zo ku su je lab, ku karɓi jininsu, ku karɓi bahayansu, ku karɓi fitsarinsu. Matanmu su zo, ku ne za ku iya karɓan haihuwarsu. Matanmu su zo, ku ne za ku yi musu allura. Ba wai ki karatu ki je ki koma gida, ki je ki zauna kina ta soya awara kina turawa waje ba, alhali ga certificate kina da shi da zaki je ki aiki ba. Yes, ba iri ɗaya bane ke da mai sai da mangoro a yanzu a bakin titi. Ba iri ɗaya bace ke da mai gasa masara a bakin titi. Ba iri ɗaya bane ke da mai sai da shinkafa da wake a gidan masu gini. Ba iri ɗaya ba ne ke da wannan yarinyar da ba ta da aiki sai cin auduga da roron wake, a ci moriyarta a damuna, a kai ta shuka, ta je bakin joroji a ɗora su a kori kura su 350, su je su yi ni a zo a raba musu naira ɗari uku uku da hamsin hamsin. Ta dawo, duk aikin wahalar da ta yi, talle-tallen da ta yi, roron waken da ta yi, roron masaran da ta yi, yawon da ta yi, ba boko ba islamiyya, kuma abun bakin ciki bata tara kuɗin gado ɗaya da za a kai ta cikin ɗakinta da shi ba. Ina so ki gaya min, a garin nan wace yarinya ce budurwa a yawon tallen da take ta tara kuɗin gado, ta tara kuɗin katifa, ta tara kuɗin kaza? Na'am, su ɗin ma 'yan uwanmu ne musulmi, kuma yadda suka zaɓa za su yi to, amma ba za mu haɗu duk mu narke a haka ba. In duk kuka bi wannan layin, wa zai riƙe mana waɗannan asibitocinmu? Wa zai riƙe mana asibitinmu? Wa zai riƙe mana clinic ɗinmu? Wa zai mana kaza? Muna zaune za a je a ɗebo muku matan ƙabilu da cross a wuyansu, suna zagin ku, suna cewa matan Hausa Fulani ba ku da aiki sai haihuwa. Kin zo da ciki bini bini, kina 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 awo ana zagin ki. Kin zo haihuwa an wulaƙanta ki. Akwai wacce ta zo haihuwa ma, wata matron ne ko mai ne, sai da ta dirka mata dundu, tana ta mata ihu wai ita haihuwa. Ta zage ta, ta ce, "Yar abu kazan, a lokacin da kika samu cikin muna ina? In da ki haihu ki haihu." Haka matan nan ta zo ta haihu wannan cikin kaskanci. Ita ko da Allah ya taimake ta ta sauka lafiya, yaro ya fara kama nono ya yi kwari. Wata ran ta ce wa miji, "Zan ɗan je asibiti, za a duba mun baby na." Ta shirya, ta ci abinci sosai, ashe ta yi ƙarfi. Ta je ta samu wannan matron ɗin, "Ah, ya baby, ina baby, kaza kaza." Ta ɗauki baby ta ajiye gefe, ta ce, "Na zo in rama dukan da kika mu." Ta tukwikwiye ta, ta rinka naushin ta duka, ta ce, "Zan dake ki kamar mala'ika Jibril ne ya aiko ni." Aka haɗu, aka ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Lokacin da na zo haihuwa ba irin dukan da bata mun ba." Amma abin mamaki, abin da ya dame ni shine, me yasa a asibitocinmu, a garurukanmu za mu rinka ɗaukan irin wannan ƙasƙanci? Because we are not dedicated and we are not working hard. We've never dedicated ourselves to the education. We've never taken yabo ba fallasa, daidai gwargwado. Ba cewa ne sun fi kowa albashi ba, amma dai albashinsu yana da kyau. Duk da they are only seeking of increment, suna neman a ƙara musu, kuma they deserve it. They deserve it, their salary to be increased, wato increased, a ƙara musu kudinsu, saboda me? Aikinsu yana da wahala. Ku yanzu yara ne, jarirai ne, 'yan makaranta health technology, yanzu ba rarrafe kuke yi.
A harkar karatun ba ku je ko ina ba fa, da sauran shekaru a gaban ku fa. Shimfiɗa ce kuke yanzu fa. Kar wani yaro kuma ya tsaya, certificate ɗin da zai ɗauka anan shikenan ya zama babban likitan duniya. Ya je ya buɗe kemis, duk mutanen unguwarsu ya soke musu duwawunsu da allura, wai shi wai doctor ne. Wallahi, you are not a doctor. Being a student of health technology can never make you a medical doctor. Kasancewanka kai ɗalibi ne na health technology, ba kai likita ba ne. Kana buƙatar ka je kai karatu sosai. Yanzu dai ka yi shimfiɗa, ka buɗe ƙofa. Ke ma haka, ‘yar uwata, ina miki nasiha, ina ja miki kunne. Wannan ni'ima da Ubangiji ya miki, jawo ki, ya ɗora ki a hanya ta karatu, ki inganta kanki. Wallahi muna cikin bakin ciki. Kullum na yi karatu irin wannan, ni ba na gajiya sai na faɗa. Ina fatan ko ina raye ko ma na raye, Allah ya yaye mana bakin cikin da muke ciki a asibitocinmu da ma'aikatunmu na lafiya, mu samu 'ya'yanmu mata su yaye mana wannan damuwa. Ga mu ga musulunci, ga kishin addini, ga fada akan aƙida, ga fada akan kaza, a kori wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane dan bid'a ne, wane kaza. Mun kware akan wannan abu. Amma idan ka je asibiti, we are zero, we are zero. Me we are zero? Ba mu da representatives. We have nobody that can represent us. Looking our number, lura da yawan mu a Najeriya, we can even say that we don't have representatives a asibitocinmu. Ba wai we totally don't have bane ba, amma yawan mu ya kai a ce abinda muke da shi a asibitoci da ma'aikatun lafiya, wallahi ya fi wanda muke da shi. Me yasa? Saboda har yanzu muna cikin duhun kai da ƙauyanci, ba mu gane ma muhimmancin karatun lafiya ba. Bari buga muku misali da wata ƙasa guda ɗaya cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya akan karatun lafiya. Ita ce ƙasar Egypt, Cairo. Ƙasa ce ta musulmi, ƙasar Annabi Musa da Haruna, ƙasar manya-manyan malamai. In kuma shaidanu ne, ƙasar su Fir'auna da Hamana, duk tasu ce. Amma ina gaya maka malam, akwai ilimi a Misir. A Egypt akwai karatu, both da addinin da boko. Abinda gwamnatin su ta yi declaring ilimin da ya fi kowanne muhimmanci a wajenta, a gaya wa iyaye, aka sanar da iyaye cewa shine ilimin lafiya. Babban mutum su a wajensu shine doctor, medical doctor kawai. Duk abin da za ka je ka karanta, ka biyo bayan medical doctor. Da ka iya burin uba da himmansa, ɗansa yana tashi tun daga firamare malam ake fara teaching ɗalibi mabada shimfiɗa na abubuwa da za su taimaka masa akan ya zama ɗalibin ilimin lafiya. Ni ko yanzu da kai, in ba su abu haka yi firamare ka gama, har kai sakandare ka gama, ba kama taɓa tunanin ma za ka zama ɗalibin health ba. Su tun daga firamare suna da tsarin syllabus ɗinsu. Akwai wasu technical terms da za a fara koya maka. Idan ka shiga sakandare, akwai wani ɓangare da shi kaɗai za ka karanta, kuma akwai wani certain marks da aka ware, aka ce dole sai ɗalibi yana kawo waɗannan makin shine zai iya shiga jami'a ya zama yana karatun likitanci. Ba a sata jarabawa, babu. A karatun lafiya ba a sata jarabawa. Wannan haram ɗin ma haram haram. Saboda idan ɗalibin lafiya mai karatun lafiya ya zama ɓarawon ansa, ai an shiga uku. Idan ya zo zai yi tiyata, sai ya saci ansa? Idan zai rubuta maganin kansa, sai ya satar ansa? Idan zai rubuta magani na sha, sai ya saci ansa? Ɓarawon amsa, ya za a yi ya zauna ya ga patient kullum, ya ga mutum 30 ko 40, ɓarawon ansa a makaranta? Kar ku yi deceiving yourselves, kar ku rinka yaudarar kanku. Shi yasa ɗazu na ce muku ba karatu ne na me na takarda ba kawai, karatu ne na manufa, na ganewa da fahimta. Da haka a ƙasar Misira, uba abin da ɗansa zai masa ya burge shi shine ya zama likita. Shi sa malam suna da likitoci barkatai, wallahi al'azim malam.
Duk wata ƙasa da ka sani ta duniya da ta ci gaba, ina fata na fin, duk wata makaranta da kaga ta ci gaba, duk wata ƙasa da kaga ta ci gaba, wallahi wallahi ina gaya muku ko, to sai ka samu ɗalibin ƙasar Misra, ai likitan ƙasar Misra. Idan ka je Ingila, akwai doctors waɗanda suke 'yan Misra ne. Idan ka je America, idan ka je Dubai, idan ka je Saudiya, in ka je Switzerland, in ka je Netherlands, idan ka je Canada, in ka je duk inda ka je, ko nan Najeriya, idan ka je Abuja, akwai asibiti babba da likitocinsu da haɗin gwiwa da wasu masu kuɗi na Najeriya suka gina, duk 'yan Misira ne. Me yasa? Gwamnatin duk ciwon da ya same ka, wallahi akwai maganin da za su baka. Kuma Misira yanzu sun kai, za su je lokacin da shekarun da ba sa buƙatar maganin wata ƙasa duk duniya gaba ɗaya. Kuma duk wani ciwo da ka sani suna iya treating ɗinsa. Gasa suke yi a asibitocinsu na kawo sababbin na'urori a duniya na dashen zuciya, dashen ƙoda, dashen ido. Yanzu a cikin unguwanni ake buɗe asibitoci. Idanka ya mutu gaba ɗaya baka gani fa, wallahi idan kana da kuɗi, idan ka je Misira za a dawo maka da idonka. Za su cire shi gaba ɗaya su sa maka wani sabo. Ni akwai wanda na sani, mace ce, an yi losing hope, suna da kuɗi, suna da hali, a ƙasar Nijar suke. Duk sun gama yawo. Ana kai su wani asibiti a Misira, likitan ya dariya ya ce, "In za ku biya kuɗi za a kawo, za a sa muku ido." Aka zo aka yi aikin ido, aka sa sabo sabo. Malam, sun ci gaba, sun yi ilimi. Tiyata yanzu da ake yi a sauran wurare, local tiyata, ana fasa jikin mutum a sa wuka a tsaga, yanzu duk sun ci gaba, sun daina, laser suke. Da kwamfuta kawai za a jona maka na'ura, likita da kwamfuta zai shiga ya yi fada da cutar, ya ƙone ta, ya murtsike ta, a saka roba, a sa ciwo, a zuƙo cutar, a cire ta ba tare da an yanka fatar jikinka ba. Za a ce an maka surgery, amma wallahi ba abin da aka yanka. Ni an taɓa min irin wannan. Gani nan garau, sai in dake ka yanzu in na ga dama. Amin. Waye zai mana wannan a Najeriya? Ku ne. Ku yi karatu, ku yi karatu, read, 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 read. Kawai ku yi karatu. Kuma kar wani ya rena kansa, wai ya ce a ƙauye yake. A'a, ba mamaki yanzu ki zama babban likita a Ingila, ba mamaki. Akwai yaron da na sani, wallahi ɗalibina ne, ɗan Sokoto ne, ustaz sosai, muna harka da shi ta da'awa. Ya je ya karatu a wata university, ya zaɓi shi ya zama likitan zuciya, ya zama perfect a harkar likitan zuciya. Yaro ne ƙarami, amma Allah ya hore masa zuciyar ɗan adam da sarrafa ta. Wallahi marks ɗin da yake samu, wata ran da ya ɗan watsa intanet haka, kar ka ga manya-manyan ƙasashe da suka yi ta turo masa offer of appointment, offer of appointment in dollars. Ni da shi yake gaya mini, ya ce, "Malam, da na ga offers ɗin nan sai na tuno gida Najeriya." Ya ce na buga, na yi lissafi, na ga waccar ƙasan in na je ina aiki, farkon ɗauka na zan iya tashi da wajen miliyan 7.5, miliyan 7.5 in monthly basis, bayan kuɗin haraji, bayan kuɗin ruwa, bayan kuɗin makarantar yara, bayan kuɗin kaza. Da na buga dalolin da za a bani, sai na buga lissafi, in na dawo Najeriya sai na kama kafa kafin ma a ɗauke ni asibitin za a ɗauke ni, kuma albashi na kwata-kwata da na buga ba lallai in iya tsallaka 335,000 ba. Ce magana Allah malam, ba wani jawabin da za a iya min in gamsu, zan wuce can ne kawai, ƙasar Turawa zan tafi. Wallahi tafiya yi. Abinda nake so ka gane, ɗanmu ne, ɗan Najeriya ne.
Ya je ya yi karatu a wata ƙasa, ya ci jarrabawa. Dan me za ki rena kanki, ka rena kanka ce ba za ka iya yi ba? Yanzu karatun da za ku yi anan, za ku buɗe kwakwalwarku ne. Wallahi you will compete any makaranta da kuka sani, kuma kowane irin karatu ne, wala za a yi competition da ku, sai dai in kun kashe zuciyarku. Yanzu yaron nan ya tafi, tsakanina da shi sai dai WhatsApp. Wata ran ya dan hasko mini, ya ce, "Malam, kaga zabgegen gida da aka bani, da ni da matata da 'ya'yana duk na ɗebo su." Ya ce, "Malam, har ƙofar gida tura wannan suke turo mota a ɗauki yaro na, yara na a kai su makaranta, in an gama a dawo min da su." Ya ce, "Malam, da mota ake kai ne ofis, da ita ake dawo da ni." Ya ce, "Malam, akan awanni nake aiki, iya awa kaza a yi ne, in na zo in ci abinci mai kyau, in je a duba lafiya ta nima, in kwanta in huta, in saurari karatu." Ya ce ilimin da nake saurara na addini da binciken da nake da sauransu ya fi ina Najeriya. Ya ce, "Malam, ga kayan aiki, sabuwar na'ura da aka yi ta latest a duniya akan aikin zuciya a waya, asibitin mu akwai shi." Yanzu a cikin ku akwai wanda ya fara tunanin cewa bari in zama likitan zuciya, ko likitan hanci, ko likitan ido, ko likitan batina na ciki, duk abin da ya shafi ciki?